Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, masu sauraron mu kai da kallon mu, ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha tamu ta MJ Matambayi Hausa TV. Muna tare da malam wanda yake fassara mana mafarki a kowane sati. Kowane sati shi yake fassara mana mafarki. Ga duk wanda yake so ya samu fassarar mafarki, ya ci gaba da wannan bibiyan wannan tasha ta MJ Matambayi Hausa TV. Akwai lamba muna ɗorawa, idan ka yi mafarki mummuna kana son a fassara maka, malam zai fassara maka, ba ni nake fassarawa ba. Assalamu alaikum malam, na kuma zo da wata ƙarfaffar tambaya mai ƙarfi. Wani bawan Allah ne ya ce kar a faɗi sunansa, amma ya ce yana yawaita yin mafarkin. Ya ce don Allah don Annabi a fassara masa wannan mafarki ya ji ina ya dosa. Ya ce yana yawan yin mafarkin idan ya kwanta bacci haka kawai sai ya ga mashin ya bi ta kansa haka, ya taka shi. Eh, kawai sai ka ga mashin da ya kwanta, kuma ya yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, shi ne ya ce don Allah yana so ya ji amsar wannan mafarki, ya ji ina ya dosa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata ƙarfe 8 na dare. Ana yin maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Kamar yadda mai tambaya ya yi tambaya cewa yana ganin babur ya taka shi, zan so in yi tambaya a wannan gaɓa. Duba da duk wanda yake bibiyan mu a tashar mu ta YouTube Fassarar Mafarki TV zai ji muna faɗin mafarki ba ya da takamaiman fassara guda ɗaya da ake yi ma abu, abu mai rai ko abu mara rai. Saboda duba da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da shekaru. Kuma wani lokacin ma Sheikh Abdulghani An-Nabulusi a cikin muƙaddima yakan ce Shehu Muhammadu bin Sirina jagora a wannan fannin. Idan mutum ya zo tambayar mafarki yakan iya yin tambaya a gare shi ta kwana 3, awa 73, awa 73, saboda me? Saboda ya tabbatar da cewa shi wane ne. Saboda haka duk da dai ba kai ke tambayar mafarkin ba, amma zan so in tambaye ka tunda ya ce a sakaye sunansa, shin kimanin yana da shekara nawa a duniya?
Aƙalla zai kai kusan 32 haka ko da uku.
Kuma ya mallaki babur wanda suna kiran shi da Larabci Darajatun Nariya, yana da shi ko ba ya da shi?
Eh to, gaskiya a dai lokacin da ya yi mafarkin ba shi da mashin, yanzun ma dai ina tunanin ba shi da mashin. A lokacin da ya yi mafarkin ba shi da mashin.
Yana da aure, yana da haihuwa?
Ba shi da aure, ba shi da haihuwa.
To mafarkin babur dai gudanar al'amura ne. Idan ka ga babur yana taka ma ƙafafu, to mai yiwuwa a guji durƙushewar al'amura. Saboda sai da ƙafafu ne ake dagurawa a tafi a je inda za a je a nemo abin da za a nemo. Saboda haka ba takawar babur ba ne, gudanar al'amura ne, za a neme su a rasa, sai ya ci gaba da yin addu'o'i. Mai yiwuwa in ma wasu ne suka tasa shi gaba, Allah ya sauwaƙe, ya ta neman dafa'i, ya ta neman abubuwa na karya sihiri don babu kyau gaskiya. Wallahu a'lam. Wannan shi ke.
Subhanallahi, to Allah ya kuma kare mu. To bawan Allah mai tambayar mafarki, ka ji yadda malam ya fasa mafarkinka. Ya ce ka ci gaba da neman dafa'i da kuma addu'o'i. Ka yi mafi akasari irin wannan mafarkin tsinkewar al'amura ne kamar na kasuwancinka ko wasu abubuwa dai waɗanda kake yi, waɗanda kake ganin kana ci gaba da su, to ana ɗan samun ɗan saɓanin hakan gaskiya, ana samun ɗan tauyewar arziki dai gaba ɗaya za a iya cewa. Za a iya samun akasin haka. To Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye gaba, kuma Allah ya tsare. Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.